Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. ‘Yan mata da zaurawa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan mutumin nan Yusuf Sidi da ake zarginsa da yin garkuwa da bidiyon ‘yan mata domin dai karɓar kuɗin fansa. Babbar kotun ɗaukaka ƙara a nan Kano ta kammala karɓar dukkanin bayanan lauyoyin da ke kare makashin yarinyar nan Hanifa Abubakar, wacce kisanta ya tayar da hankalin duniya gaba ɗaya. Ita kuwa wata ƙungiya ta kira ga hukumar Hizba da hukumar tace fina-finai da su gaggauta kama wani matashin jarumin TikTok da yake shiga makara ya sanya linkafani ya kuma dinkare da wata waƙa.
Na matsu, na matsu na ga wannan rana, na matsu, na matsu, na matsu, na ce na matsu, na matsu, na matsu na ga wannan.
A yadda matan aure ke da bubun komawa makarantu domin yaƙar jahilci da kuma faɗa da talauci, shi kuwa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ya ma miƙa ragamar tafiyar da hukumar kacokan ga wata mace. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Yau ma dai za mu faro shirin ne da batun hatsabiban mutumin nan Yusuf Sidi, ɗan ƙasar Nijar mazaunin Libya, da ke fakewa da guzuma yana harbin karsana wajen yin garkuwa da bidiyon tsiraici na 'yan mata, da ƙarshe kuma ya zo yana yi musu barazana ko dai su fanshi bidiyon da kuɗinsu ko kuma ya fantsama a social media. Har yanzu dai tarin mata ne da zaurawa suka faɗa komar wannan mutum kuma suke yi masa duk biyayya, har ma sun mika kuɗin domin dai samu ya rufa musu asiri. Har yanzu yana ci gaba da yi musu barazana da waɗannan bidiyo nasu da ya riƙe. To amma da yake ciwon ya mace na ya mace ne, hakan ne sanya muka tashi wakiliyar mu Rukayya Abubakar, wacce ta zanta da 'yan mata. Wai shin zaƙin zaka feren soyayya ko kuma kuɗi kan yi amfani wajen mika irin waɗannan bidiyoyi na tsiraici wanda daga baya za a zo ana da na sani? Ga amsoshin da suka ba wa Rukayya.
Tura da saurayinki kamar hotunan rashin da'a, ki tura mashi a cikin soyayya, ya ce miki turo min da hotunan ki na rashin da'a, ki gani?
Gaskiya ba zan iya ba, saboda su ma kansu matan da suke yin hakan rashin sanin kai ne. Saboda duk mace da ta san kanta ba zai ko nawa aka ce za a bata, gaskiya ba zai ta iya tura hotunan tsaraicinta ba. Gaskiya ba zan iya ba. Su ma matan da suke yi ina kira da su da su daina.
A gaskiya ba zan iya ba, sakamakon ba kuɗin da zai iya siyan jikina. A gaskiya hakan ma bai kamata ba, mata masu yi gaskiya su ma su daina, saboda wannan ba mutunci ba ne ba. Kuma ya kamata su ma samari masu yi su tuna da cewa wata rana za su yi aure, za su haihu. Idan aka yi wa 'ya'yansu haka za su ji daɗi?
A gaskiya ba zan iya ba, don har ga Allah ma ya nuna ba so na yake ba, jikina yake so.
To da yake lamarin bidiyon fa ya tashi hankalin mata musamman ma a nan Kano, hakan ne ya sanya filin Inda Ranka ya tattauna da Dr. Idris Salisu Rogo, malami a tsangayar ilimin zamantakewa ɗan Adam a Jami'ar Bayero a nan Kano, inda ya ce a baya dai samari da 'yan mata sukan ɗauki irin waɗannan bidiyo na tsiraici su tura juna a matsayin soyayya, amma ya ce yanzu abin ya koma matsayin bauta.
Wato a baya muna ganin abubuwa wanda masana da yawa suna tunanin cewa wannan tura hotuna na tsiraici wato ana yin shi ne saboda sexual gratification. Amma yanzu gaskiya abin ba haka yake ba. Bincike na ɗan kwana-kwanan nan da ake yi an gano cewa akwai maza da suka maida wannan abin sana'a, za su zo su kashe wa mata kuɗaɗe saboda ke ki tura musu hotunan nan. To idan kika tura musu hotunan nan, abubuwa guda biyu ne ke faruwa. Ko su ci riba su ce ki biya su in ba kya son a tura miki hoton, ko kuma a yi amfani da wannan hoto a matsayin garkuwa a dinga sa ki kina laifuffuka, wasu su sa ta harkar safarar ƙwayoyi, wasu su ci gaba da wato al'amura na zinace-zinace da ita. Saboda haka mata gaskiya ya kamata su gane cewa gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Yanzu ba sai an ce da an ja miki aya ko hadisi an ce ki daina kaza ba, saboda ba ƙaramin bala'i ba ne, jafa'i ne ya shigo wanda rayuwar wasu yana cikin stake.
To da fatan al'umma fa za a yi hattara don gudun faɗawa rigima da rikici irin wannan. Allah Ubangiji ya warware ya ka ƙarshen wannan al'amari. A yanzu kuma sai da 'yan matan aure ke rububin komawa makarantu domin dai su ma su shiga a dama da su kan harkokin siyasa da sana'o'i. A baya dai bisa al'ada da kuma addini ba kasafai ake jin matan aure sun koma makarantu ba.
To amma a yanzu sakamakon daɗin baki da ake musu na cewar wai su ake mutuwa a bari da ƙananan yara da kuma walhalu, da haka ake musu roman baka na cewar su koma makaranta ko da mai gidansu ya mutu to suna da jinin dafawa. Haka ne ya sanya matan ke dagewa da aurensu. Har ila wakiliyar tamu Rukayya Abubakar ta ziyarci makarantar koyar da aikin jaridar nan inda ta zanta da tarin matan aure waɗanda suka fantsama neman ilimi.
Da dama tun fil azal ni ina da buri na in yi karatu. Kuma Allah ya taimake ni na dawo nake samun yin karatu.
Kamar yanzu ajinki nawa haka?
Yanzu gaskiya ina SS2 ne.
Ya kike ji game da karatunki?
Dan ji nake bani na fi kowa. Wallahi ina jin daɗi da nishaɗi sosai. In ban zo ma makaranta ba ni kwata-kwata ba na jin daɗi.
Ba mu sami yadda muke so a baya ba, yanzu kuma sai muke ganin ya kamata a ce mu samu ilimi don mu amfana, saboda matsalolin rayuwa da ake samu wajen ɓangaren aikin asibiti waye yawanci zaka ga maza ne, mu kuma muna buƙata a ce mu ma mun samu wannan matsayin mun taimaki al'umma.
To sai dai a yayin da waɗannan mata suka harzuka suka kuma tashi haikan domin komawa makaranta don yin kafaɗa da kafaɗa da mazaje wajen neman abin duniya. Shi kuwa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta Malam Mahmud Yakubu ya miƙa ragamar tafiyar da hukumar ne kacokan ga wata mace wacce za ta ci gaba da riƙe ragamar shugabancin hukumar har zuwa lokacin da za a sanar da sabon shugaba. To wannan ke nuna cewar lallai mata ba a baku a baya ba, tunda gashi ana mika hukumomi a hannunku. To wannan kenan. To su ma dai masu buƙata ta musamman sun ce ya kamata a duba su a dinka saka su cikin ayyukan gwamnati domin dai akwai gagarumar irin gudunmawar da za su bayar. Sun tuna wa gwamnati cewar su fa har yanzu ba a sa su cikin kwamitin wayar da kan al'umma kan katin zaɓe ba, wanda suka ce suna da irin gudunmawar da za su taka. Malam Mutar Ilyasu Dumbulin shine ya zanta da shugaban hukumar masu lalurar gani ta ƙasa reshen jihar Kano, Musa Muhammad Kura, inda ya ce sun yi mamaki matuƙa da gwamnati ta kasa tuno su a sanya su a kwamitin wayar da kan matasa da al'umma kan mahimmancin katin zaɓe. To wannan kenan. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. A nan kuma gidauniyar tallafa mabukata tun daga tushe ƙarƙashin jagorancin ambasada Awal Muhammad Ɗan Larabawa ita ce ta kira ga hukumar Hizba da kuma hukumar tace fina-finai kan siwa Allah da ma'aiki su ɗauki matakin gaggawa kan wani matashi da yake yaɗa wani faifan bidiyo inda yake shiga masallaci ya ɗauko makara ya kuma sanya likkafani ya kuma shiga makarar ya kwanta ya rinka sanya wata waƙa wai yana cewa ya matsu, kamar yadda Ɗan Laraba ya ƙarin bayani.
Muna kiran hukumar Hisba ta jihar Kano da ma sauran jihohi da kuma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ta yi duba ga wani abu da wani matashi yake yi wanda ya saɓa wa tsari na addinin Musulunci, wanda za ka ga yaron a TikTok yana saka bidiyoyinsa, za ka gan shi a cikin makara da ake kai mamaci kabari, ya hau kai yana ɗikan rawa yana nuna cewa ya matsu ya ga wannan rana. Bai tsaya a nan ba, ya sake ɗauko wani salo na trending shi ma, ya zo aka samu wani guri an hura wuta, wutar tana ci, ya sa likkafani a jikinsa yana rawa a gaban wannan wuta, yana kuma sa waƙar cewa ya matsu ya ga wannan rana.
Ɗan Larabawa ya ƙara da cewa idan aka ƙyale wannan al'amari ya ci gaba da faruwa to haƙiƙa hakan ya saba da addini da al'ada. To wannan kenan. To yanzu kuma sai babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano inda ta kammala karɓar bayanan lauyoyi da ke kare makashin Hanifa, ƙanƙanuwar yarinyar nan da ake zargin malaminsu na makaranta ya halaka ta bayan ya yi garkuwa da ita. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya halarci zaman kotu na yau ga kuma ƙunshin rahotonsa.
A zaman kotun na yau, masu ƙara sun roƙi kotu da ta soke hukuncin kisa da babbar kotun jihar Kano ta yanke musu ta hanyar rataya tare da salamar su daga tuhumar. Lauyan masu ƙara, Barista Attorney Ezewuke, ya nemi kotu da ta rushe hukuncin gaba ɗaya. Sai da lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Lamido Abba Soron Ɗinki, ya suka ga wannan buƙata inda ya roƙi kotu da tabbatar da hukuncin ƙasa da babbar kotun Kano ta yanke. Alƙalan kotun dai ƙarƙashin jagorancin Moses Ugo sun bayyana cewar za su sanar da yanke hukuncin nan gaba kaɗan. Idan mai sauran na biye da mu, tun a shekara ta 2022 babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba ta yanke mutum biyu hukuncin kisa, wato Abdulmalik Tanko da kuma Hashim Isyaku, bayan samun su da laifin haɗin baki domin aikata laifi da garkuwa da ƙaramin yarinyar nan wato Hanifa tare da kuma kisan kai. Hakan ya sa kuma sa garzaya kotu ɗaukar ƙara sai ƙalubalanta hukuncin da aka yi musu.
To Allah ya ji kan Hanifa. Ana kuma a ci gaba da ziyarar da kwamishinan shari'a ke kaiwa kotunan jihar Kano. A yau ya ziyarci manyan kotuna Da ke Audu Bako, haka kuma ya ziyarci kotunan majistiri da ke Noman Land, har ma ya tattauna da masu jiran shari'a. Ga ma tattaunawar da ya yi da su.
Za mu iya ƙoƙarin mu ga lauyoyin gwamnati suna zuwa kotu akan lokaci da yardar Allah, kuma su yi abin da ya kamata. Wanda bai da laifi, in Allah ya sa bai da laifi, kaga sai ya fita. Wanda yake da laifi kuma a masa hukunci daidai da abin da ya aikata insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske.
Shi ma sabon kwamishinan shari'a, wato Abdulkarim Kabiru Maude, ya bayyana makasudin wannan ziyara, har ma ya ce an kafa kwamiti na mutane bakwai domin magance tsaiko wajen shari'a.
Mun yi zagaye na farko don mu gaisar da su alƙalai, na biyu mu ga yadda shari'a take tafiya, musamman shari'o'in da suka shafi jihar Kano, sannan kuma mu ga yadda lauyoyinmu na Ministry of Justice suke gudanar da yanayin yin shari'ar tasu, sannan kuma mu nemi shawarwari daga gurin alƙalai game da yadda ake gabatar da shari'o'i a jihar Kano. Yanzu za mu ƙaddamar da kwamiti wanda zai binciki human rights violation na al'ummar garin Kano, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da gwamna yake so a tabbatar da adalci a sassan masu shari'a.
Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana cewar kwamishinan ya samu rakiyar wasu jigajigai daga ma'aikatar shari'a, ciki kuwa har da babban sakatare, wato Barista Salisu Tahir. To wannan kenan. A ɓangaren na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Yahaya Tahir, wani matashi ɗan shekara 20 a duniya, wanda masu ƙwacen waya suka caccaka masa wuƙa a gare da hannaye. Yanzu ma an ce kafafuwan nasa za su iya samun matsala. Hakan ne ya sanya likitoci a asibitin Murtala suka nemi naira 80,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. ‘Yan uwansa kuma sun ce ba su da wannan kuɗi, da haka suka shigo da takardarsa, ya bayan Allah suke roƙo ku taimaka musu. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Aliyu Hassan wanda ke kwance a asibiti. Mahukuntan asibitin kuma suka ce sai an ka naira 3,500,000 sannan za a ci gaba da kula da lafiyarsa. Filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Amiru Muhammad mai shekaru 12 a duniya wanda yake fama da lalura. Kuma za a yi masa aiki ne akan naira 335,000 a asibitin Sheikh Muhammad Jidda. Da fatan za a tara agaza. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwa kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Hamisu na Madina, Abraman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada ne da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullahi nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.